Idan akwai wani jami'in gwamnati ko minista, tun daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu har zuwa kansila, da ya san cewa ya kira malaman da mutum 100 da wani abu, ya kira shi Abuja ne don ya ce masa kar ya zanga-zanga, ya fito ya ƙaryata ni gobe ko yau. Wallahi tallahi, kuɗin nan da aka ce an ba malamai miliyan 16, wallahi babu su, ƙarya ce. Kuma muna shaida muku, na rantse da Allah, mun fi ƙarfin miliyan 16. Don uban miliyan 16 nawa take? Ko ta kirki za ta saya maka gidan arziki? Miliyan 6 za ta saya maka? Yanzu mutuncin mu bai wuce miliyan 16 ba. Kuma waɗannan marawatan 'yan siyasa, waye zai ɗauke da kuɗi ya baka? Waye a cikinsu? A gaya mana, a gwamnatin nan gaba ɗaya, wani malamin addini ta azurta? Wata ɗauke wa talauci? Wata ba shi gida irin na sanata? Wa gwamnatin nan ta ba wa gida a Abuja ko ta ba shi gida kaza a cikin malamai masu karantar da ku Qur'ani da hadisi? Waye? Duk wanda zai zagi malami, ko ya rubutu saboda ya iya rubutu, ko ya turanci saboda ya iya turanci, ko ya faɗi duk abin da zai faɗa, ya samu malaman addini yana la'anta, yana zagi, ko ya abin da duk zai yi, ya sani akwai iyayensa arna waɗanda suka gabata ba su yi nasara ba, shi ma kuma bai zai nasara ba. Mun san wanda suka yi kira? Supreme Council for Shari'a ne suka yi kira. Wallahi tallahi, kuɗin jiragen da malamai suka hau suka tafi, 'yan Sokoto, 'yan Abuja, 'yan Kano, wallahi bashi suka yi suka tafi. Wallahi sai bayan mun dawo daga taron, kun ji na muku rantsuwa, bayan kwana 3, kwana 4 aka bamu kuɗin jirgin da muka hau. Ni ina cikin su. Wani ma ya biya kuɗin jirgi, ya kashe 300,000, an bashi 200,000. Ya yi ƙorafi, aka ce kai haƙuri. Wallahi tallahi, 'yan Najeriya, abinda malamai 150 ko wani abu makamancin wannan suka je, gayyatar Supreme Council for Shari'a ne, ba gayyatar gwamnati ba ne. Muna da wata ƙungiya, Supreme Council for Shari'a, da take haɗa kan malamai ga baki ɗaya idan masifa ta tunkaro musulmi a Najeriya. Kun san me aka je yi? Magana ne akan LGBTQ. Wannan magana ta saka hannu da aka yi akan takarda da za ta halatta auren jinsi, auren mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. Kwana 3 malamai suka yi suna ta debating. Muka ɗebo 'yan boko a cikinmu da lauyoyi a cikin malamai da masana constitution da waye, aka karance wannan, aka ce kowa ya zo a yi research, a faɗi me za a gaya gwamnati. Wallahi tallahi, lokacin da muka je, abinci idan za a bamu, muna meeting ɗin nan, layi ake samu. Ku faɗa ku gaya wa kowa, layi. Duk manyan malaman da kake gani layi suke bi, ana ba mu abinci a roba, saboda mun san aikin musulunci muka je. Ana ba mu shinkafa. Ni kam na je neman tuwo ma, aka ce malam, tuwo ya ƙare. Na ce ni tuwo nake so, aka ce babu. Haka da harkunan karɓi shinkafa. Misali na baka, layi suke bi a karɓi abinci na rana da na dare. Wani lokaci ana cikin meeting ɗin, sai dai kai wa ɗan agaji magana, rubuta suna na, karɓo mu abinci. Hotel ɗin da aka sauke mu, hotel ɗin Ajuji ne. Ku je ku tambaya Abuja ina ne Ajuji, yana cikin manya-manyan hotel. Inda har za su ba da naira miliyan 16, to sai a je mu a wannan hotel ɗin. Me ya kai mu? Magana akan a ƙwatar wa musulmi yanci daga hannun gwamnati. Ta je ta rattaba hannu ba da izinin mu ba, da yardar mu ba, akan wannan doka ta halatta auren jinsi, ta halatta mutum ya auri dabba, male domination, namiji yana mallakar mace, hana aure, hana rabon gado, hana, hana, hana abubuwa. Muka ce duk ba mu yadda da wannan ba. Magana kai human rights. Malaman da suka karanta law a cikin suka tashi suka yi turanci, suka gaya wa ministocin nan, suka gaya wa wakilan gwamnati cewa wannan dokar ba ta dace da mu a Najeriya ba, mu yadda ba. Wallahi tallahi, taron da ya kai mu kenan. Sai aka ci rashin sa'a, Daidai da za a gama taron sai aka fara yaɗa magana cewa za a yi zanga-zanga a Najeriya. Kullum wani mara tsoron Allah, mara albarka, kullum sai ya ɗauki wannan hoton sai ya yada a cikin wannan social media da take cike da sharri, ya ce ga malamai nan sun je Abuja an tara su, an ce kada a yi zanga-zanga. Wallahi tallahi ba haka ba ne, kuma ba haka aka yi ba, kuma ba shi ya kai mu ba, amma mun bar wa Allah, mun bar wa Allah, Allah ya isa. Kuma idan akwai wani jami'in gwamnati ko minista, tun daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu har zuwa kansila, da ya san cewa ya kira malaman da mutum 100 da wani abu, ya kira shi Abuja ne don ya ce masa kada ya zanga-zanga, ya fito ya ƙaryata ni gobe ko yau. Wallahi tallahi kuɗin nan da aka ce an ba malamai miliyan 16, wallahi babu su, ƙarya ce. Kuma muna shaida muku, na rantse da Allah mun fi ƙarfin miliyan 16. Don uban miliyan 16 nawa take? Ko mota kirki za ta saya maka? Gidan arziki miliyan 6 na 16 za ta saya maka? Yanzu mutuncin mu bai wuce miliyan 16 ba. Kuma waɗannan marawatan 'yan siyasa, waye zai ɗauke da kuɗi ya baka? Waye a cikinsu? A gaya mana a gwamnatin nan gaba ɗaya, wani malamin addini ta azurta? Wata ɗauke wa talauci? Wata ba shi gida irin na sanata? Wa gwamnatin nan ta ba wa gida Abuja ko ta ba shi gida kaza a cikin malamai masu karantar da ku Qur'ani da hadisi? Waye? Idan akwai mutum ɗaya, dan Allah gwamnati ta zo ta ƙaryata abin da na faɗa. Galibin malaman nan wasu wala motar hawa ta kirki ba su da shi, amma kana iya zaɓen sanata ko kansila ko ɗan majalisa, ka san bai da komai, ya zo yana hawa ne motar miliyan kaza, shi bai laifi ba. Kuma ɗan Najeriya in bai ji tsoron Allah ba, wallahi Allah bai zai bashi da alhakin malamansa ba. Yanzu duk wani Najeriya fa yana da dama, kamar yanzu gwamna ya kira ka ya baka miliyan 20 ya ce ya taimaka ma, sai a zage ka. Ko ya baka miliyan 10, ko ya baka miliyan 3, ko ɗan uwanka ya taimake ka ya maka wani abu na kyautatawa, ko ya ce ma ga kuɗi ka je ka inganta kasuwa. Yanzu duk za ku ba da fatawa, kowa ya halatta ya karɓa, amma wannan malamin addini ko a ɓoye aka ɗauka aka baka, to ka ci haram. Shi kan malami an haramta masa wani ya bashi ihsani ya kyautata mai? Yanzu yadda muke da kai da malaminka, in ka je ka sai mai buhun shinkafa biyu ka kai mai gida ka ce gashi an taimaka iyali, an yi laifin ya karɓa ya haram? To wannan bari ku gane illar. So suke duk wani taimako da gwamnati za ta bayar, to kar ta yadda ta ba malaman addini, kuma duk wanda idan danganta kansa ga addini kar a bashi. Yan kasuwa suna zuwa su je su karɓo biliyan kaza. Malamin addini ɗaya yana iya ɗaukan mashru'i gina masallaci da makaranta da islamiyya ta sama da biliyan 1. Ina zai samu kuɗin? Kar a bashi. Kenan duk kowa ya halatta an bashi karɓa. Ba wai ina ce wai an je an karɓa bane, kuma ni ba ina goyon bayan karɓa bane, amma ina so ku gane illar. Za a wayi gari kenan malaman mu basu a cikin su mutu a cikin talauci. Kana jin tsoron wani ɗalibin kai sai maka mota, za a zage ka. Amma in makocin kai sai maka mota, zuwa za ka yi ka ɗaga ka ce wane sai, amma banda malamin addini. Riga yau da malami zai hau bari ya yi wa'azi ya mutunta kansa, ba shi ya ci, yaya aka yi ya samu, wani ne ba shi, ya aka yi, sai an yi misali da ita. Ba a so. Sai dai bakin ciki ya kashe ku, ba za ku daina ganin malaman ku cikin ni'ima ba. Gama garin mutum ba ya halatta ya kwalliya, ya hau mota mai tsada, ya gina gida mai kyau, sai a yi mai alheri. Amma in malamin addini ya zo ya tambata gida a cikin mutane, to shi bai halatta ya mallaki kuɗi ba, kuma baya kasuwanci, kuma baya noma, baya kaza. Kuma wallahi tallahi inda za ku bi malaman nan, ina jaddada muku saboda ba su ba su ba, galibin su kowa yana da aikin da yake yi. Akwai masu kasuwanci, akwai masu noma, akwai masu sana'a, akwai malamai da yawa. Ni yanzu nan da nake gaya ma, wallahi ina da gona, ina wallahi cire riga ta in je gona in yi shuka. Wallahi Ina dasa shinkafa har yanzu wallahi. Ina ɗaukan dawa a kaina in tsallakar da ita ruwa in sa a mota ta, wallahi ina yi. Ina da gona ba ɗaya ba biyu don in kare mutunci na da darajata. To akwai mai sana'ar noma, Malam Guruntun, kun san shi. Misali ɗaya zan faɗa. Malami ne, yana kasuwanci, yana noma, yana gini, yana sayan mota ya sayar, haram ne? To shi kenan, da malami ya saka riga shi bai da kuɗi, sai gwamnati ta bashi. Waɗannan marowatan mutanen, kun san suwa suke ba wa kuɗi? Karuwa suke ba wa kuɗi da yan iska, mawaƙa suke ba wa kuɗi. Mawaƙi a ƙasar nan ya yi bayani, ya ce shi ba a ce a ci akan miliyan 100. Kun san shi, kuma kun san suwa yake waƙa, amma shi ba za a zage shi ba, ba za a ci mutuncinsa ba, sai wanda ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce. In an yi magana sai a ce ai kuma ga annabawa ne, ku yi haƙuri. Mawaƙi, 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 wallahi tallahi mawaƙi, mawaƙi ya fi malami daraja a ƙasar na wajen masu mulki. Kuɗi masu tsugugun kuɗi ake tura masa. Karuwai ko da aka azurta a ƙasar nan ba za su yi ƙirgu ba. Amma da yake baka da hankali, baka da basira, kana yaɗa wai magana wai an ba wai malamin ka na addini wai miliyan 16. Ga wancan miliyan 100 yake taya shi, miliyan 100 da su da karuwan da suke tafiya da su a kama musu hotel. Malamai sun je sun yi muku aikin addini, kun yi musu sakayya da bakar magana da sharri. Yanzu tun da aka fara magana nan, wallahi tallahi malamai jayayya suke da ministoci su faɗa, a ce malamai su tashi su bayani. Ni ban taɓa ga lokacin da aka isarwa da gwamnati sako, aka kai mata, aka faɗa, aka ce ba a yarda ba irin wannan lokacin. Amma sai gashi al'umma mu abin da suka yi mana sakayya bayan mun dawo. Aka kafa kwamiti, aka ce a je a fitar da lalle sai gwamnati ta yi on signing, har da 'yan majalisar majalisu ɗaiɗaiku da sanatoci. Sai da muka zauna muka ce, me amfanin ku kuna musulmi ba za ku taimaki addini ba? Yanzu gashi nan maganar LGBTQ ta mutu, buƙatar su ta biya. Ƙwarai kuwa, da ƙasar ai ta fara ɗaukar ɗumi akan wannan abin, sai suke abin da suke suka zunguro harkar zanga-zanga ta kashe zancen. Yanzu ka ji wani yana magana LGBTQ, sun gama, shikenan, an rattaba hannu. Ɗanka da jikanka nan da shekaru sai ya gada. Sai ka ga yaro a Kurna, ɗan Asabe, ya je ya haɗa taron aure da shi da abokinsa. Sai ka gani, sai ka ga yarinya ta ce uban ce ta aure, ta ce ba za ta yi ba saboda human right tana da yanci. Sai ka zo ka yi wa ɗanka faɗa, ya ce ba ka isa ba, zai kai ku kotu, saboda ai gwamnati ta sa doka akan ba da yanci akan waɗannan abubuwa. Abin da ya kai malamai Abuja kenan. Allah ka shaida, Allah ka shaida. In wani ya faɗi wani abu ba wannan ba, shi da Allah. A je a ta comment, a ta faɗa duk abin da za a faɗa. Ni ne na yi shahada, na faɗa, na yi bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.